Adams da ke tsaye bakin ƙofa ya kasa koda motsi ne saboda mamakin da ya yi masa yawa. Tun shigowarsa idanunsa ya sauka akan kyakkyawar yarinyar, wacce kallo ɗaya ya yi mata ya san shekarunta ba su wuce 17 ba. Gefe guda kuma, tunda idanun zuciyarsa suka kalli Julde, yanayin bugawar zuciyarsa ta sa ya sauya daga wani abu na daban zuwa wani abu wanda yake jinsa kamar so. A hankali ya ƙarasa shiga falon kafin ya ce, "Yaya jikin nasa?" Ya tambaya yana ƙara ware idanunsa akan Julde, wacce kyawun da ta yi a cikin idanunsa ba a magana. Wace ce ita? Menene ya kawo ta cikin masarauta? Har kuma cikin sasan na Abu Malik, sasan da ko shi bai fiye shigarsa ba saboda matakan tsaron da suke jikin kowace ƙofa. Umma Aiman da ta yi shiru tana kallon yadda Abu Malik yake sauke numfashi a hankali, da alama ya fara jin sassauci daga ciwon da yake ciki. Idanunta ta ɗaga ta kalli Adams, ganin gaba ɗaya idanunsa ba a kanta yake ba, ya sa ta juya. Sai a lokacin da ta tuna da Julde na wajen, a ran da ta ce shi kenan, batun ɓoyewa ya ƙare. Me ma ya sanya ta fito da ita ne? Yanzu ba ta da wata mafita wacce za ta kare kanta da kuma ƙaryar da za ta shimfiɗa a kan Julde. Cikin basarwa ta ce, "Alhamdulillah, na ga ciwon ya fara sauka, taimaka min na kai sa bedroom." A hankali ya zaba idanunsa yana mai da shi akan Abu Malik, wanda gumi ya shiga feso masa, jikinsa kuma duk ya saki. Shi kam tun da ya fara shakar inhaler ya ji numfashin nasa ya fara sauka a cikin huhunsa. Hakan ya sa ya ƙara narkewa jikin Julde, yana shakar inhaler, yana shakar ƙamshin da ke fita a ƙirjinta, yayin da har kawo lokacin hawayenta bai tsaya ba. Miƙewa Umma Aiman ta yi tare da ƙoƙarin janye kan Abu Malik da ke ƙirjin Julde. Da sauri Julde ta kwaɓa fuska, hawaye na sauko mata, ta ce, "Ummu zai gudu fa, ki ce kada ya sauka kin ji?" Ta ƙara maganar tana karyar da wuya kamar yadda Abu Malik ɗin ke yi. Ganin haka ya sa Umma Aiman faɗin, "A'a dota, ɗaki zan kai sa fa, na ga bacci zai yi." Girgiza kai Julde ta yi ta ce, "A'a Ummu, ni ki bar sa, ba kin ce ba shi da lafiya ba?" Adams da ke kallon ta ya ce, "To ba kya jin nauyi ne? Kalle ki kuma ki kalle sa." Shiru ta yi saboda jin baƙuwar muryar da ta yi, sai kuma ta ce, "Waye wannan ɗin? Shi ma ɗanki ne?" Umma Aiman da ke janye Abu Malik tana miƙar da shi zaune ta ce, "Eh, yayan ballawunki ne." Washe baki ta yi, haƙoranta da suka yi fari yanzu suka bayyana, kafin ta ce, "To amma dai kana magana ko? Ba irin ballawo ba ne. Na ma san za ka yi magana, ai ina jin hakan a jikina." Shiru ya yi mata sai fuskarta da ya tsira wa idanu, kafin a hankali ya sauke idanunsa zuwa cikin idanunsa da yake masa tsananin kama da na Abu Malik. Har blue ɗin ciki iri guda ne, bambancin kawai nata ɗan juye suke sosai. Surutun ya burge Adam. Abu Malik kam cikin dauriya ya ɗan aro jarumta ya sanya wa kansa, duk da cewa har kawo lokacin bai ji daidai ba, amma ya ɗan samu relief daga azabar ciwon da yake ciki. Bisa taimakon Umma Aiman ya miƙe tsaye gaba ɗaya kuma ya narke a jikin nata. Ita dai Umma Aiman bata tsaya biye wa Adams ba, ta ja Abu Malik zuwa can ɓangaren da yake amfani da shi a cikin flat ɗin nasa. Bayan shigewarsu ne kuma Adams ya gyara tsayuwarsa cikin son jin sautin zazzaƙan muryarta, ya ce, "Ke kuma magana kike so? Cai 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 haka?" Ya faɗa yana kallon tsarin surarta. Jerarrun haƙoranta ta buɗe ta ce, "To ai kurma ne kawai yake shiru da bakinsa ko? To kai yaya sunanka?" Murmushi ya yi sosai yana shafa kai ya ce, "Kina da kyau, kina da kyau sosai." Ya faɗa yana kallon ta kafin kuma ya ware idanunsa saboda abin da ya ji ta ce ne. "Haka a rugarmu wasu suke faɗa, amma ka san mene?" Girgiza mata kai yayi domin a tunaninsa tana kallonsa. Jin shiru ne ya sa Julde tura yatsarta a baki tana fara tsotsa, kuma ta zame ta ce, "Ayya, ni kam ai ban taɓa ganin kyau ɗina ba. Kai ma kana da kyau ne kamar nawa?" Ta faɗa lokacin da idanun ya yi raurau. Da mamaki Adam suke kallonta kafin ya ce, "Kamar ya? Me yasa baki kallon kyan naki?" Yarfar da hannayenta ta yi alamar oho, sai kuma ta ce, "To ai bana gani, ni fa makauniya ce, kai ma bana ganin ka, Haka ban taɓa ganin Ballawo ba har muka gama zama a cikin jeji. Wani irin buɗe ido Adam ya yi saboda kaɗuwa da al'ajabi. Ga dai idanunta sosai a buɗe, babu wata alama da ta nuna ita makauniya ce. Cikin mamaki ya ce, "Wace ce ke? Daga ina kike? Wanne ya kawo ki nan ɗin tunda ke makauniya ce? Kuma wane jeji kike magana?" Ya jera mata tambayar yana ƙara buɗe ido. Baki Julde za ta buɗe za ta yi magana, sai kuma Umma Aiman ta katse ta da faɗin, "Dota, lokacin sallar isha yayi, maza zo mu je ki ci abinci ki kwanta, kin ji ko?" Da sauri Adam ya juya, a zuciyarsa yana faɗin, ƙwarƙwara da ita tafi mutanen gida sakewa, duk laifin Daddy ne da ya bata dama. Ya faɗi hakan a ransa yana ɗan jan siririn tsaki. Gefe guda kuma ya fice daga flat ɗin cike da so da kuma ƙaunar yarinyar da ko sunanta bai sani ba. Ƙara narkewa jikin duvet ɗinsa Abu Malik yayi, yana ji wani iri sam duvet ɗin bai gamsar da shi, duk da cewa a cikin halin ciwo yake, amma ya fahimci ɗumin jikin Julde daban yake da na duvet ɗin, kuma har AC Ummu
ta kunna masa.
Maraice fuska yayi yana tauna leɓɓansa, yana jin yadda kuma numfashinsa ke daidaitowa. Lumshe idanunsa yayi sai kuma ya saki tsaki saboda abin da yake masa gizo a cikin idanunsa. A haka bacci ya ɗauke sa. Washe gari ƙarfe 4:10 ya shiga motsa idanunsa wanda suka yi masa nauyi sosai. Wani numfashi ya ja, cikin sa'a kuma ya ji numfashinsa ya yi normal kamar koyaushe. Cukurkuɗewa ya yi cikin duvet ɗin kafin ya miƙe zaune, a lokacin bakinsa ɗauke da addu'a. Motsa fuska ya yi jin yadda gaba ɗaya jikinsa ya yi weak. Lumshe idanunsa ya yi yana tauna leɓɓansa, da sauri kuma ya buɗe tunawa da ko sallar isha'i bai yi ba. Jiki a sanyaye ya miƙe tsaye, a hankali ya miƙa hannunsa ya kunna wuta ɗin ɗakin. Cikin nutsuwarsa da kamewa irin ta masu sarauta ya nufi bayi. Ruwa mai ɗan zafi ya sanya, rabansa da ruwan zafi kam har ya manta. Bayan ya yi wanka ya yi brush,
ya ɗaura alwala.
Hand dryer ya ɗauka sai kuma ya ajiye, yana langwaɓar da kansa gefe saboda gaba ɗaya ba shi da wani kuzari. Jikinsa ya ja zuwa bedroom, yana zuwa ya ja stool ya zauna. Wani cream ya shafa mai ƙamshi da laushi, kana ya shafa wani man gashi. Bayan ya shafa wa kansa, ya ɗauka ya shafa saman gemunsa. Nan da nan ya ɗauki ƙamshi da kuma ƙyalli. Wata lallausar farar riga ya ɗauka mai gajeren hannu ya sanya. Bayan ya sanya pant da trouser, a hankali ya jawo wata ƙatuwar darduma ya shimfiɗa cikin nutsuwa kuma ya tayar da sallah. Bayan ya idar ya zauna har lokacin sallar subahi ya yi. Jiki a matuƙar sanyaye ya gabatar da sallar, don ba zai iya zuwa masjid ba. Yana idarwa ya zame rigar jikinsa ya zauna da trouser ya nannaɗe cikin duvet. Nan take bacci ya ɗauke sa. Gaba ɗaya suna zaune saman dining area, kasancewar yau Juma'a ne. Salima da ke shan kofi ta kalli Ummu Aiman ta ce, "Ummu Aiman, kwana biyu ban ga zaki ba, ko miskilancin nasa ne ya motsa?" Girgiza kai Ummu Aiman ta yi tana ajiye spoon ɗin hannunta ta ce, "Kwana biyu baya jin daɗi. Asma ɗinsa ya tashi tun shekaran jiya." A gigice Salima ta miƙe tana faɗin, "Subhanallah, amma Ummu Aiman, menene yasa baki faɗa min na duba shi ba?" Ta faɗa cikin tausayin yayan nata. Murmushi mai babban ɗaki ta yi ta ce, "Ai da sauƙi, ni ma yanzu na je na duba sa, yana ma bacci, kuma na ga yau ɗin da safe har wajen tsuntsayensa ya je, ƙila zuwa yamma ya fito." Ajiyar zuciya Salimar ta sauke, sai yanzu hankalinta ya kwanta. A hankali ta zauna ta fara cin abinci, a ranta kuma tana faɗin, "Ƙara haƙuri, haƙiƙa azzalumai sun cutar da rayuwarka, amma komai ya zo ƙarshe, lokaci kawai nake jira, lokacin da gaskiya za ta bayyana kanta." Ta ƙara maganar zucinta tana miƙewa domin tafiya makaranta. Queen Ayola, Bola Adams, Shakiru, ba wanda ya yi magana sai Sharafuddin da ya ce, "Allah sarki zakin Ummu Aiman, our champion, har yanzu asma bai bar shi ba, Allah ƙara lafiya, zan duba sa zuwa anjima." Miƙewa Ummu Aiman ta yi tana faɗin, "Amin ya rabbi, sai ka zo." Ta faɗa hakan ne kuma.
Domin ta san Sharafuddin ba shi da matsala. Da wani irin kallo Queen Ayola ta bi bayan Umma Aiman da shi. Bola ce ta numfasa ta ce, "Don Allah Umma Aiman, na biyo ki na duba sa." Ta ƙara maganar zuciyarta a karye. Allah ya sani tana son mijinta, ciwonsa kuma dole ya shafe ta. Kallonta Umma Aiman ta yi kafin ta ce, "Yana bacci yanzu, amma yana tashi zan nema miki iso wajensa." Ta faɗa tana yin gaba zuwa fita daga cikin babban flat ɗin family ɗin baki ɗaya. Ta isa zuwa cikin asalin harabar masarautar. Nan da nan barori da fadawa suka shiga zubewa suna gaida ta. Kasancewar ta ƙwarƙwarar marigayi King bai sanya sun hana bata girma ba. Domin soyayyarta ƙarara ta bayyana a fuskar King Tunde Muhammad Jalal, hakan ya sa kowa na masarautar yake girmama ta fiye da asalin matarsa Queen Ayola. Queen Romana wannan mai gaba ɗaya ce, so da ƙauna ko ina nuna mata yake. Kai tsaye wajen dawakai ta nufa. Sarkin Kilisa na ganinta ya miƙe tsaye yana zubewa tare da gaisar da ita. Murmushi ta yi sosai kafin ta ce, "Ina fatan ana kula da dawakan Jalaluddin Tunde Muhammad." Cikin girmamawa ya ce, "Insha Allah, kullum cikin hidimta musu ake, sun yi kyau da kuzari sosai, ai zai ji daɗin ganin su." Juyawa ta yi ganin ba kowa ya sa ta ce, "Yaya Khaliluddin yake? Fatan yana cikin ƙoshin lafiya." Ƙasa ya yi da kansa ya ce, "Ya shugabata, Khaliluddin yana cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda kika buƙaci na bawa matata ta kula da shi har zuwa lokacin da za ki buƙace sa." Numfashi ta sauke cikin jin daɗi ta ce, "Masha Allah, ina godiya ƙwarai, sai na sake dawowa." Ta faɗa hakan tana juyawa wajen shanu ta nufa, ta amshi madara mai zafi wacce aka tatso a idanunta, kana aka zuba mata zuma a kai. Kai tsaye flat ɗin Abu Malik ta nufa. Fitowarsa kenan daga cikin ɓangaren da yake kwana, yana sanye cikin wasu kaya na bacci wacce take milk, sai tracksuit trouser mai kyau, shi kuma black. Yana tafe a hankali saboda rashin kuzarin da har yanzu bai samu ba. Hannunsa riƙe da inibi yana sha, sai sweet da ke hannunsa. Kai tsaye babban falo ya nufa inda yake saka ran ganin Umma Aiman. Yunwa yake ji sosai, yana fitowa ya buɗe baki yana faɗin, "Ummu, Ummu na yunwa cikina, please." Ya faɗa yana lumshe idanunsa tare da zubewa a saman kujera yana ajiye sweet. Jin zuciyarsa ta buga da ƙarfi ne ya sa ya ɗan marairaice fuska tare da sa hannu ya riƙe saitin wajen. Motsin da ya ji ne ya sanya ya buɗe idanunsa. Kai tsaye kuma idanunsa ya sauka a kan Julde wacce take bacci a saman kujera. Ta juya tare da yin miƙa, gaba ɗaya baya za ta faɗi. Hakan ya sa ya miƙe yana jan tsaki tare da nufar inda take. Kafin ya ƙarasa ya ji ta saki wata iriyar miƙa. A hankali kuma ta sauke ajiyar zuciya tare da murginawa ta koma baccinta. Tana haɗa jikinta waje guda saboda sanyin AC, domin ko sanyin gari babu a flat ɗin na Abu Malik, ko ina a rufe yake. Ganin ta gyara kwanciyar nata ne ya sanya shi yin baya tare da komawa saman kujera ya zauna. Shiru ya yi zuciyarsa fal tunani. Ganin tunanin na son yi masa yawa ne ya sanya ya ɗauki remote ya kunna TV. Duk channel ɗin da ya kai suna fim ɗin soyayya. Tsaki ya ja, murya can ƙasa ya ce, "Iskanci ko ina, ba dole mutum ya lalace ba idan yana kallon wannan shirmen." Ya faɗa yana saurin sauya channel daga nan zuwa Zee World. Lumshe idanunsa ya yi a hankali, kana ya shiga sauke ajiyar zuciya. Kafin a hankali ya buɗe idanunsa tare da sauke ganinsa akan wani mutum da ke fuskar TV. Yanayin shigarsa mutumin ya tabbatar da cewa sarki ne. Ƙara ware idanunsa ya yi sosai ganin yadda yake zazzaga masifa yayin da matansa suke gefe, da alama kuma shine da gaskiya. Idanunsa ya mayar kan TV. Hakan nan ya samu kansa da duba sunan fim ɗin. Ganin an sanya Jodha and Akbar ya sa ya tabbatar da cewa mijin shine Akbar, matar kuma Jodha. Amma sauran matan fa? Jalaluddin Muhammad Akbar ne ya zara takobin hannunsa lokacin da ya samu labarin ɗan gidan Mamanga wacce yake wa kallon uwa ya shigo palace ɗin ya kashe masa babban amininsa kuma ɗan uwansa. Haka Abu Malik ya zauna a falon yana kallon fim ɗin Jodha and Akbar. Yana nan zaune aka gama episode ɗin ranar.
Aka tsaya a wajen da Akbar yake ƙona kujerar sarauta saboda baƙin ciki da kuma tashin hankali. Ya ce kujerar bata haifar masa da komai ba sai damuwa. Kowa burinsa ya ga ya mallaka kujerar, don haka bata da wani amfani, shine ya sanya ya cilla mata wuta. Sauya channel yayi zuwa international channel, wato Al Jazeera. Ajiyar zuciya ya sauke tare da yin baya ya lafe saman kujerar tare da lumshe idanunsa. Tunani ne far ransa, haka nan kuma tunaninsa ya ƙara ta'azzara tunda ya kalli Joda and Akbar, wato sarauta banzar aba ce, musamman yadda ya ga palace ɗin su Akbar take masarauta iya masarauta, amma kowa son zuciyarsa yake bi. Mutane kaɗan ne masu tsoron Allah. Ƙara fesar da iska ya yi daga cikin bakinsa, wato zafin mulki sai ya sanya ka ka kashe ɗan uwanka. Wannan tunanin shine a ransa kafin ya ja tebur ya ɗora fararen ƙafafunsa yana jan tsaki a cikin ransa ya ce, shi ma Akbar ya yi haɗama, mata uku kamar wani maye, Queen Joda, Queen Ruƙayya, Queen Salima. Ya faɗa yana sanya hannunsa tare da shafa sajen fuskarsa yana ɗan fidda numfashi kaɗan-kaɗan. Umma Aiman ce ta shigo cikin babban falon, hannunta riƙe da wata ƙwarya mai kyau, an yi mata zanen tambarin sarauta. Tunda ta shigo idanunta ya sauka a kansa, yana zaune ya lumshe idanunsa tare da miƙar da ƙafafunsa a saman tebur. Wajensa ta nufa tana sakin murmushi, tana zuwa ta ajiye ƙwaryar hannun nata a saman wani tebur ɗin daban, kafin ta juya ta nufi cikin wani wanda da alama kicin ne. Plate ta ɗauka ta zuba masa alkaki da bakilawa, sai kuma wani ta zuba masa tarkacen fruit, domin yau abincin masarauta take son ya ci. Bayan ta gama jera masa komai a tebur ɗin ne ta nemi waje kusa da shi ta zauna tare da faɗin, "Zaki, your breakfast is ready." Idanunsa ya buɗe a hankali ya kalle ta, sai kuma ya ɗauke idanunsa tare da kawar da abin da yake ransa. Tebur ɗin ya tsira wa idanu kafin da sauri ya kalli Ummu Aiman tare da faɗin.